Kamar yadda muka yi magana da ku last time, jiya ne ko jiya na yi magana da ku akan cewa zan kawo muku bidiyo akan Adamu Zango. Lokaci yayi mai maganan, amma kafin mu shiga ciki, za ku ga na bidiyo a nan gurin. Ku yi hakuri, na fito exercise ne, kuma waya na yayi ƙasa, batirin yayi ƙasa. Ba na son kada time ya tafi kuma ban saki bai recording din bidiyo din ba. Okay, let's go into it. Adamu Zango, wala ban son yi magana akan ka ba. Abin da yasa ban son yi magana akan ka ba, akwai wani abu da Allah ya maka baka sani ba. Kana da dimbin masoya, a cikin masoyan nan ina ciki, amma dai ina masoyanka ba zai hana in gaya maka ba. I will tell you, kuma zan tabbatar maka da zaka ga fans ɗinka a cikin comment section suna tabbatar da magana da nake faɗa akan ka gaskiya ne. Ka faɗa a gurin zauren Ali Jita cewa kana ganin kuskure na, wasu abubuwan ban ma sani ba ina magana. Adamu Zango, Adamu Zango, ha! Alright, first of all, rayuwa na da naka ba ɗaya bane, ba kuma zai taɓa zama ɗaya ba, ka gani? So don't even think of it, because rayuwa na da naka ba ɗaya bane. Why do I say rayuwa na da naka ba ɗaya bane? Is one thing. Number one, idan ka duba zaka ga cewa kai mutum ne wanda kake da ɗimbin ɗaukaka a cikin tsari na stars. Akwai star, akwai superstar, akwai rockstar. A yanki inda ake Hausa film, kai rockstar ne fa, but unfortunately baka san kai rockstar bane. Me yasa nace baka san kai rockstar bane? You just want trending. You need to make money, bro. You need to use your own fame and monetize it, but you don't know how to monetize it, and it's so easy, it's so simple. Tun da kaga matsaloli na kuma kaga abubuwan da ban sani ba nake magana, amma ka kasa ka kira ni ka gaya mu a matsayin ka wanda kake da number na, kuma in kana bukata na ka san inda kake mun text a WhatsApp in maka responding. Ni bari in gaya ma matsalolinka da mutane da dama, har fans ɗinka sun sani, amma an kasa gaya maka, ka gane? Na taɓa gaya maka nan lokacin da muka yi shooting ɗin Yahoo Boy, da muka zo na cire BNB, na saka a role ɗin BNB. In ba za ka manta ba, kafin mu shiga shooting na ɗauko ka daga inda muke shooting, daga inda kake shooting, za mu zo in dawo da kai hotel ɗinka. Tun karfe 5 muke magana da kai har aka fito daga sallar magariba. A cikin mota na na kunna AC, ina gaya maka matsalolin ka waɗanda ni na gani, kuma ka gaya mun kace in Allah da zaka ɗauka. To tun da har kai kaga matsalolin na ka ƙi gaya mun, ni yanzu bari in confirming. Ba kana gaining sympathy bane, ba kana gaining momentum bane, ba kana gaining din what is it called, trending bane. I'll give it to you in a maximum way. Number one, Adamu Zango, kai ne mutum na farko wanda ya fi kowa ɗaukaka, amma ka fi kowa talauci a Kannywood. Babu mate ɗinka wanda yake da ɗaukakan ka kuma yake da talaucin ka a Kannywood. Number one kenan. Wannan shi zai tabbatar maka da cewa da ni da kai ba ɗaya bane. Na farko. Na biyu, kai ne mutum na farko wanda ni a rayuwata na taɓa gani wanda hasada shi ta wuce guri. Bari in baka abin da sani ce maka kana da hasada. Adamu Zango, lokacin da ka zama star, babu wanda ke ja da kai, saboda a lokacin a rawa ka samu Lilisko, ka samu Sani Mai Iska, mijin Fati Muhammad. What happened? Ta gurin rawa ka bence wa'annan mutanen. A gurin acting ka samu waɗanda suke battling, Sani Danja ne da Ali Nuhu. Aka zo aka cire Sani Danja daga cikin zancen, ka dawo da kai da Ali Nuhu. Aka dawo ana haka, kai overtaking, ka dawo kai ne mutum na farko da fans suke son su kalla, kai ne mutum na farko da producer suke bin ka ko ina kake da kuɗi a boot, a jaka, a transfer, kana ji? Duk wannan ta zo sai da ka dawo kai ne number one top. In ka je ka samu wasu tsofaffi iyayen ma, za ka sun ce maka su sun san waye, sun san waye, amma wa suke so? Adamu Zango. Wa suke so? Adamu Zango. Aka dawo abu ya zamo rikici, aka fara maka bakin ciki ne, aka fara maka hasada ne. Ka saki album Bahaushiya, aka zo aka yi rawa, kai abu mai kyau. Madadin tun daga lokacin a ɗaga kama a ƙara pushing mu samu mu ma mu kai, don a lokacin yanda kai abin da kai, yan kudu ma ko sun yi ba za su yi fiye da haka ba, wannan waƙar ta Bahaushiya. But guess what? Dan adam da halinsa, da aka fara ma hasada, aka waye waye waye, sai da ka zo ma haka je prison akan wannan album din. Daga nan aka zo ka tattara ka baro Kaduna, ka baro Kano ka dawo Kaduna. Da ka dawo Kaduna, me ya kamata ka yi? Kamata yayi tunda har ka samu irin su Falalu Dorayi, Tijjani Asase, waye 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 sun biyo ka, su Tahir I Tahir, su ne kai ne su. Daga Kano din aka da ana biyo ka da kuɗi, ana waye ana waye. Me ya kamata ka yi? Sai ka fara gina yara. Saboda me? Ka riga ka zamo star ɗin da in ka baro wani garin ma ka dawo wani garin, biyo ka ake yi. A wannan lokacin baka buƙatar too much film, baka buƙatar kai film fiye da guda uku a wata aya a shekara. Me ya kamata ka yi? Akwai su Yusuf Gaison, suna baka kaya kana sawa, dogon yaro kyakkyawa, ya iya wanka, ya iya wanka, yana son fim. Bayan Allah nan suka dinga bibiyan ka. Akwai Rabi'u kananka, dogo kyakkyawan yaro, Da ka mai da waɗannan yaran iya su biyu, inda ka mai da su jarumai a garin Kaduna, da yanzu su kaɗai za su iya riƙe ka. Amma me kai? Ƙin yi kai. Kai daga ƙarshen ƙarawa, in tabbatar maka da hasaranka, duk da ban san me ya transpiring ba before, amma akwai wani fim da aka yi, Basaja. Fim ɗin Falalu Ɗorayi ne. Falalu Ɗorayi shi yake da wannan fim ɗin. Kai kai acting, kai kai directing. Mu ba mu ma taɓa sanin cewa Falalu Ɗorayi ashe yana son ya zamo jarumi sosai ba, saboda me? Duk fim ɗin da yake directing, tsayawa kai ke ɗan barkwanci, mai gadi ne ko kuma ɓarawo ne ko mai kwatan jaka ne, yana yi ne kawai saboda me? Ya focusing akan role ɗin shi na directing. Ba mu san cewa ban Allah nan yana son ya yi fim ba, ya zamo jarumi. Sai daga baya bacin kurabu sai muka ga ya fara hawa role ɗin da kanshi a matsayin jarumi. Yanzu guess what? Akwai role ɗin da za a kira Falalu Ɗorayi a ɗora shi, ba za a ɗora ka ba. Amma lokacin da kuke tare baka iya kame da shi ba. Babu wani jarumi ƙwaya ɗaya da za a ɗauko shi a nuna a ce gashi kai ka riƙe shi sai da ya zamo jarumi. Amma ka duba, in ka koma gurin Ali Nuhu, ka gano cewa baka da wayon ne. In ka koma gurin Ali Nuhu, lokacin da Ali Nuhu ya wani fim da ake kira Adamsi, ɗauko ka yi da Fati Ladan da kai da Sadiq Sani Sadiq, ya sa ku a fim ɗin. Fim ɗin shi ne ya sa ku a fim ɗin. Me ya dawo? Ko mai gadi ne ko mai aiki ne, ba zan manta ba dai, kamar yana sa wani bakin wando ne da blue riga, akwai dai something blue a cikin kayan shi. As per wani mai gadi ne, wani ƙasashe, no, ba na ƙasashe ba, wani kaskantacce a cikin fim ɗin, ko irin mai gadi haka, ko wani dan irin da ya ɗauki wani role wanda, amma shi ya directing, kuma fim ɗinsa ne, na kamfanin sa ne. Haka ake yi. Amma hasada ta ƙi ta barka ka gina kowa. Lokacin da ka faɗi, yanzu babu wanda zai iya ɗaga ka, saboda duk inda ka suke zagaye da kai babu wanda ka ɗaga. Ka gane abin nufi? Wannan shine babban bala'in hasadan da kake da shi, wanda kwata-kwata baka ma san kana da shi ba. Sai da ka bari Ali Nuhu ya gama da crew, Ali Nuhu ya gama da mawaka, Ali Nuhu ya gama da 'yan fim maza da mata waɗanda ya gina, ya shigo har cikin garin Kaduna a lokacin da kake Kaduna, ya ɗauki Umar M Sharif ya mai da shi yaron shi, ya ɗauki Abdul M Sharif ya mai da shi jarumi. Kana nan baka ɗaga kowa ba, baka mai da kowa jarumi ba, ba mawaki ba, ba ɗan fim ba. Highest level of hasada. Yanzu ka zo ka faɗo, ba kowa. Ka gane? Wannan yanayin hasada ne. Bari in baka confirmation akan ni kaina. Sai da kai mun da na zo na 90 Day Fiancé na gama, na zo ɗauko da na 90 Day Fiancé season ɗin farko, aka bani kuɗi, na je na sai C230. A matsayina na wanda na san ka, ka sani, kuma muna mu'amala irin dai kai ba abokina ba ne close, amma muna mu'amala sosai. Tukan mutane zo na same ka har gida na nuna maka. Da na nuna maka motar nan a gaban ido na, bari in tuna ma abin da ka ce, cewa kai Allah mai iko. Abin da kai ka faɗa kenan, Adamu Zango, and I quote: "Allah mai iko, mu da muke mun fara fim da waƙa tun muna yara, wannan opportunity din bai zo mana ba, sai wanda yake a gidan soja shine zai samu wannan daman." A gaban ido na ka faɗa. Kai a ganin kama ba komai ba ne. Da ka yi shiru ka bari sai na tafi ka faɗa a cikin mutanenka, da zai zamo kamar ɗan gulma haka, za a iya cewa munafurci ne ko hasada ne, amma in a like short level, because a lot of people does that. Amma kai ne kai a gaban ido na ka faɗa, kuma gani kake ba komai ba ne. Level na hasada kenan. In ka duba yanzu zaka ga Fati Ladan wa mai da ita star? Ali Nuhu. Nafisa Abdullahi, Ali Nuhu. A Sadiq Sani Sadiq, Ali Nuhu. Kai kanka ya baka contribution, Ali Nuhu. Ina ba da wa'annan ne ka gano cewa a matsayinka na rockstar, saboda ɗaukaka ka tafi ta kowa, maza da mata, ba wanda kai ka ɗaukaka. Amma har yanzu sai dai mutum ya ce, "Eh, Adamu Zango gaskiya ba laifi, in ka mai aiki yana biya." Ba shi ba ne. Duk abin da ka ba da aka ce in dai kana da ɗaukaka ko kana da power, ba abinci za ka ba da ba, ba da hanya za ka yi a ba da abinci. Now that is hasada side. Ka zamo star, rockstar fiye da kowa, ɗaukaka ta kowa, both Kano and Kaduna. Mutum ɗaya ne nake jina praising naka a koda yaushe, Isa Feroz Khan. Kullum ina jina praising naka sosai. So but that's minor, that's like minus calling mutum ɗaya, wanda kuma shi ɗin ma ba wai ka kame da shi, ya dai faɗa cewa kana ka taimake sa a career sa, which is cool. Like dama mun san one way or the other, akwai wasu inda su biyu in one way or the other, maybe they will meet your help, but not the kind of help rockstar should give in a territory whereby he own the kingdom, he is the king. Ka gane? Mun gama da maganar siyasa. Back to me, let's come back to me. Adamu Zango, kaina da naka ba ɗaya ba ne. Kafin duniya ta san cewa ni ina wani harkan fim da waƙa, na riga na mallaki gidan da yanzu haka baka da irin shi, babu. Kafin duniya ta gama gane ni, ka gane? Kwakwalon ba ɗaya ba ne. Ka yi magana ka ce wai ka je gidan yari, abin da aka gani a gidan yari ba shi ake gani a soja ba. Adamu Zango, wannan misalin shi zai tabbatar maka da cewa baka san abin da kake yi ba. Gidan yari guri ne na correction center. Waɗanda suka yi laifi ana kai su gurin saboda horo, saboda sun taka doka akan tsari na ƙasa.
Constitution ya yi providing a kai su gurin ba dan a cuce su ba, sai dan a ganar da su laifinsu, kuma jikinsu ya gaya musu gobe in sun fito su ƙin abin da suka yi wanda ya ja aka kai su wannan dokan su daina takawa. Ni ba magana ake, ni gidan da na tafi gidan mutuwa ne, gidan mutuwa na je. Gurin screening ana mutuwa, gurin training ana mutuwa, gurin aikin soja ana mutuwa. Ko a lokacin da ake zama lafiya yankin Niger Delta in an je ana mutuwa. 2013, 2014 a gaban idon ku muka yi shooting din Marubuci. Ka san inda nake, ka san inda nake aiki. Tun da ake rikicin Boko Haram ba a taɓa yin irin na 2013, 2014 ba. Kai kanka ka sani. In baka sani ba kuma ka tambayi inda suka sani su gaya maka. In Maiduguri din 2013, 14 ina gurin. Daga gurin nake tasowa in zo in same ku. Fim ɗin da nake so in yi, in yi wanda fim ɗina ne, ba taimako na kuka sani ba, kuɗi na ne na zo ba, kuma ni nake sa ku a cikin fina-finan. Duk fim ɗin da na shiga, ko na yi muku shine kyauta, ko kuma ni na sa ku a cikin fim ɗin kuma na biya ku. Ka gane? So in za ka yi la'akari maganan ka cewa ka je gidan yari, ka yi laifi ne an kai ka gidan yari. Ni ba na taka doka. Duk abin da aka ce doka ne ina kiyayewa ne. Amma duk wani abin da aka ce wani abu ne na community ko na society wanda ya zamo fix kuma yana cutar da rayuwarmu, dole in yi magana. Ba ka taɓa ji ba, ko da wasa ba ka taɓa ji an ce wani mutum ya kai ni police station ba. Ko kafin in shiga soja, da na shiga soja har na fito, ba ka taɓa jin an ce na ci kuɗin wani ko na rigima da wani an kai. No, ba na yi. Ka san me yasa? Ba na taka doka. Amma idan kana ganin kamar abin da na maka ba daidai ba ne, ko kuma kana wani jijji da kanka akan abin da na faɗa akan ka, misali ka ce za ka kai ƙara ne, to shikenan sai yanzu ni dai na san ban taka doka ba. Na sani in dai doka ce, in ka ce ni matsoraci in taka doka ne, confirm ni matsoraci in taka doka ne, saboda babu wanda ya fi ƙarfin doka. Shi yasa kake ganin shugaban ƙasa ma in yayi laifi yana kan mulki, yana sauka za a iya kama shi, gwamna za a iya kama shi. To ni asuwa ba na taka doka. Amma kaga wannan ƙaryar da ake ɗura wani lokaci ta gefen addini ko ta gefen al'ada ba ta yi mun ba. Kuma na san duk yanda zan yi rigima da kai akan wannan al'adan ko kuma akan abun addini, ba wani wanda zai kula ka akan constitution. Sannan baka da kuɗin da zaka ba da a kulle ni, dan in ka ba da kuɗi a kulle ni, ni kuma zan ninka in ba da a kulle ka. Ba ina yi ba ne, ba ina magana akan ka ba Adamu, ina magana ne in general da kake magana akan gidan yari. Inda na je, idan ka je screening na state zaka gudu. Inda na je aikin sojan da na yi, idan ka je state screening, wallahi tallahi sai ka gudu. State screening, to state screen din sau biyu na yi, zonal screen din sau biyu na yi, training din na cikin bariki wanda ake a zama soja sau biyu na yi. So ina kai na wani cewa abin da ka sani? Ba abin da ka sani, ba abin da ka sani. Rishin baka san komai ba shi yasa yake kana da ɗaukaka amma kuma kana da talauci. Kai Adamu ma in banda abu irin naka, yanda kake rockstar irin wannan, amma a ce an waye gari idan ka zauna akan kujera za ka yi magana, madadin ka ba wa mutane hope, wai sai dai ka ba su tausayi. Yan comment section din su gaya mun, fans ɗinka su gaya mun, tsakanin da Allah, interview ɗinka da suka kalla, tausayi ka ba su ko hope ka ba su? Tausayi ka ba su, wallahi tausayi ka ba su. To ni kun bari in ga ma bambancin mu da kai. Duk mutumin da yake kallon Usman Soja Boy a matsayin star, hope nake bashi, confidence nake bashi, belief nake bashi, courage nake bashi. Ka gane? So magaran ka ce wai ka ga wani abu a kaina, ban yarda, na yarda da cewa ina kuskure, amma dai ba a gurin ka ba, dan ba abin da ka sani a rayuwa wanda har zaka ga na yi kuskure. Kai ƙarin ƙarewa in tabbatar maka, ban so in zo gurin ba amma zan zo gurin. Adamu Zango, kai ne mutum na farko jarumi wanda ya suna a duniya wanda idan rigima ta faru a tsakaninka da iyalinka, ba a ji daga gurin matanka, kai ake ji daga gurinka. Kai kake ɗauko kamera ka ɗora ka dinga faɗin ga abin da ka gane. Kana ɗauko rigiman cikin gida a wannan zamanin namu, rayuwar mu ta ɗan adam, rikicinka na gida da kai da matanka ka ɗauko kamera ka dinga faɗi. Wa ya gaya maka za a kalla a tausaya ma? Za a kalla a zage ka ne. Mutane tafiya suke gidan wasu mutanen don su ɗauko gulma su faɗa, don su dinga yaɗa sirrin ɗan adam, su dinga yaɗa sirri. Wannan rayuwar tamu ta mugunta. Ka samu yanzu a kowannan mutane ne sun saki mata, sun auri mata, sun saki, sun kai kusan kila 10 ko 20 ma, amma ba a san su ba. Amma kai da kake public figure, ina ganin matan da ka saka maybe biyar ne zuwa shida ko bakwai ne. I can't recall actually, because that's not something I should be counting. But yanzu a arewacin Najeriya ana maganan aure saki, kafin a ambato kowa kai ake faɗi. Kuma ka san mene? Ba wani ke kawo zancen a media ba, kai kake kafa kamera ka kawo. Kai ne zaka haɗa kwakwalwa ka da tawa? Wa ya gaya maka kowa baya facing problem a gida? Wa ya gaya maka kuma su zama da 'yan mata ba sa facing problem a gida? Kai ne zaka ce wai kaga na gaya maka, ni as a soldier boy, as a star, duk wanda yake suna, wallahi tallahi yana karuwa da ni. Na farko zai ga cewa ni ba ina son shi ba ne dan ya dinga bani kuɗi. No, ba na magana dan ka da bani kuɗi kuma no.
Ba na idan ka bi ni ka ce ni wani ne, no. Shi yasa ko a gida bana tara yara. Duk yaran da ba zan iya riƙe su ba, zan bar su je su dinga zagi na, ko kuma in wani abu ne ya ɗauki jealous. Ana wani tarawa. Waɗanda zan iya riƙewa su nake riƙewa. Kuma ka je ka bincika, duk wanda yake yaro na ne. Babu yaro na wanda yake zama cikin damuwar da yaranka suke zama, babu shi. Duk yaro na yafi ƙarfin yaronka a samun ci gaba na rayuwa. Duk inda yaro na ne, ka je ka duba ka gani. So what I'm trying to tell you here is that ka fi ni shekaru, kuma ina mutunta ka da girman shekaru, saboda don da riga ka duniya, riga ka duniya, ka gane? Amma maganan ka ce wai ka ga wasu kuskure a tare da ni, bari wani ya faɗa. Akwai wasu inda su kuskure a tare da ni, kuma in sun kira ni sun bani shawara, zan iya sauraron su. Amma kai matsalan shawarar taka da kanka ma baka san yadda zaka nemo ka taimaki kanka da kanka ba. Ta yaya za ka ce kai ka ga wani kuskure a guri na, Adamu? Eh, shi kuma Ali Jita ya zo ya zauna a gurin yana ce maka kai ma fa kai haka da har ana cewa a ƙwace waya. Ba a ga ƙwace waya. Ni waya na bata kwatuwa, saboda waya na ta nan nake samun kuɗi. Ka gane? Ta nan nake ayyuka na. Ka gane? So magana a ƙwace waya a gurinka a lokacin, saboda an san riƙe wayan a hannunka ba shi da amfani. Kana ɗauko maganar iyalanka kana ɗorawa, ba dole a ce a ƙwace wayanka ba? Dole a ce a ƙwace wayanka, dole mutanen da suke ƙaunar ka a zuciya su ƙwace wayanka. In muka koma baya aka dinga duba record ɗinka a Hausa film, kana da legendary abubuwa wanda ya kamata a dinga respecting naka. But you are fucking up, bro. You fucking up. You pissing everybody off. You are making everybody to lose hope on you. Wallahi bari in gaya maka wani abu, ko kannanka ka zauna akan interview ko kuma wani abu ko hoto a kalli, wallahi to sai kake ba mutane. To kai da kake rockstar, kai dai kamata ka ba da hope, kai dai kamata ka shiga ɗaki kai kuka, ka share hawaye, ka fito ka ba wa mutane confidence. Kai dai kamata akan ayyukan da ake a dinga ganin progress. To yanzu ya kake tunanin wanda yake tunanin yayi film yana kallon ka ne role model ɗin shi, ya kake tunanin ya je yayi film ɗin? I'm trying to let you understand something. Kwakwalwanka da nawa ba ɗaya ba ne, tsakanin da kai kaman sama da ƙasa ne. In dai magana wai ƙwaƙwalwa ne, ka manta. Ka duba ƙwaƙwalwa na ka gani. A cikin ina bibiyan ku a wannan lokacin ina son in yi film. Ni ba ma na zo ku taimake ni. A mu yi film tare mu samu kuɗi tare. Kuna gudu ko kuma su je su ɓata abin. Me na yi? Me na yi? A haka ɗin na ci gaba da tafiya kafin ka an kada ina kai ina na kai American movie. Mu yi waƙa yanzu da ni da kai mu saki. Sai dai a ƙina, amma dai ba a ce quality bidiyon ba, ko kuma a ce content ɗin waƙan, ko kuma a ce pattern ɗin music video ɗin, ko kuma a ce kuɗin da ake kashewa a music video ɗin. Kai ka san ko kusa ba za ka kamo ni ba. Ba hanyar mu ɗaya da kai ba. Dan Hausa film ya ce na ganin kuskure na akan waƙa da film. Ai to wani nan ma wani ne ma zan ce, saboda babu mutum ƙwaya ɗaya mai progress na akan hakan waƙa da film. Wallahi babu. Wallahi ba bragging ba ne. Banda yaran da za su je su dinga posting ne suna faɗi, saboda ina ganin akwai wasu problems waɗanda sukan iya occurring. Shi yasa ni nake faɗi da kaina. Ka kalle ni ka gani mana. Go and check, ask ChatGPT, check YouTube, ask about me, ask about who are my fans. Ku kuka fara kira na ko ga mun Chris Brown ya posting ɗina kafin in san Chris Brown ya posting ɗina. Kai ko jama'a ya posting ɗinka? Ko Idris Abdulkarim ya taɓa posting ɗinka? Ina gaya maka, kai star ne, ba ƙarya ba ne. Amma ka ganin ɗinka? Wallahi zero. Zero. Akan baraka ji, baraka ji, baran ƙara fayyace ma wannan da shi zan rufe. Adamu, akan ƙwaƙwalwarka ba ta ja. Kana da ɗimbin masoya waɗanda idan aka ce za a zage ka a social media za su iya rama maka, wanda ni I don't give a fuck, I don't fucking care. You ain't shit. You ain't nothing. Kullum in ka ɗauko rigima, in ka je kai post, rufe comment section kake yi. Ka taɓa ganin na rufe comment section? Ni rufe comment section? A je a duba post ɗinka waɗanda kake na rigima, rufe comment section kake yi. Ni kallon comment section ɗin nake ina dariya. Saboda me? Saboda me? Saboda na san waɗanda suke magana akai suna chasing clout ne. In gane ga su ne na farko ba su faɗa ba. Wani ma in ka tambaye shi me ya rubuta kwana 3 da suka wuce, in ka ce me ya rubuta akan comment section ɗin Soja Boy, ya manta. That is cruise. That's Northern Nigeria. Why are you covering your like a comment section? Me yasa kake rufe comment section? Let me round up. Let me round up. Last but not the least, Adamu Zango, kai ne mutumin da akan kwakwalwarka ba ta ja. Kana ɗimbin tarin mutane waɗanda suna mugun nuna maka ƙauna. But guess what? Idan ka yi fim naka na kanka ka ɗora, ba sa kallo. Ka san me yasa? Sun riga sun san cewa in dai fim naka ne, kwakwalwarka ba ta ja, ba za a yi wani abu mai kyau ba. Wallahi ba za su kalla ba. Amma guess what? Idan wasu suka yi fim, suka ɗauko story suka sa, suka kira ka suka sa ka a wannan story ɗin, ka hau kan story ɗin, za su kalla, saboda sun san cewa ba fim ɗinka ba ne. Fans ɗin naka sun san ba fim ɗinka ba ne, saboda haka fim ɗin zai yi kyau, ba za su je su kalla. Amma in naka ne, ka je ka kalla, duk wanda aka kalla na farko, na biyu, na uku, kai da kanka kake gajiya ka aji. Bari in baka shawara wacce za ta taimake ka, Adamu. Har yanzu it's not too late for you. Har yanzu kana da masoya.